Babu shakka a yanzu haka dai Zara tana cikin wani mawuyacin hali a lokacin da wato kawunta Na Kowa ya gano gaskiyar al'amari tsakanin wato wanda ta kawo a matsayin mijin aure. Babu shakka dai wanda suka yi auren wata 6. A yanzu haka dai Na Kowa ya gano Ɗahiru kan cewa Ɗahiru ɗan wani shahararren attajiri ne. Babu shakka shi kanshi Ɗahiru ya yi mamakin kasancewarsa a matsayin mijin Zara na tsawon wata 6, wato auren bogi. A yanzu haka dai Zara ta yi wa Ɗahiru abubuwa da dama wanda Ɗahiru ya kamata a ce ya taka mata birki, amma sakamakon cewa Ɗahiru ya yi tafka babban kuskure wajen karɓar kuɗaɗen da Zara ta yi masa tayi. A yanayin bincike da kuma dogon nazari, wato mahaifin Ɗahiru ya fi mahaifin Zara kuɗi nesa ba kusa ba. Inda Alhaji Na Kowa ya gano gaskiyar al'amari, inda ya shiga bincike ka'in da na'in, shin wane ne wannan Ɗahiru, menene asalinsa, kuma ta ya aka yi suka haɗu da Zara. Babu shakka Zara ta yi matuƙar iya bakin ƙoƙarinta wajen cewa sai ta kawarwa da su Na Kowa tunaninsu a kan Ɗahiru. A yanzu haka dai inda Ɗahiru ya shiga wata babbar cakwakiya a lokacin da ya mayar da turancin da ɗan Na Kowa ya yi masa a sakamakon cewa ya ba su amsa kuma ya gaya musu gaskiyar al'amari da kuma sanar da su duk wani abu da ya faru. Ana cikin wannan hali dai, ana tsaka da mai wannan hali, sai ga Falmata. Falmata ita ce wacce Ɗahiru ya gani ya ji yana son ta. Inda babu shakka dai Falmata ta nuna wa Ɗahiru duk duniya abin duniya take so wanda za ta kare mutuncin kanta. Inda Ɗahiru ya yi mata alƙawarin cewa za a kula da yaranta da kuma ita kanta, burinsa dai Ɗahiru ta karɓi soyayyar Ɗahiru. A yanzu haka dai ita ma Falmata tana cikin wani mugun kokwanto da take yi a cikin zuciyarta a yayin da ta ji histirin wato Ɗahiru. Babu shakka Ɗahiru ya ba wa mutane mamaki da yawa, musamman ma a yanzu da aka san gaskiyar al'amari. Yadda Ɗahiru shahararren mai kuɗi ne a kuma Amerika da kuma Ingila da kuma Turai, a nan yake rayuwarsa. Katsam dai ya zo ya ɗana rayuwar talauci ne domin ya ji irin abubuwan da matalauta suke ji da kuma waɗanda ba su da cin yau da na gobe. To a yanzu haka dai za ku ji irin cakwakiyar da take shirin afkuwa a cikin wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin Wata Shida. To masu sauraro, kafin mu shiga wannan sharhi namu kai tsaye a cikin wannan gagarumar tasha tamu wacce muke kawo muku sauran sizuka da dama kamar irin su Labarina, Gidan Sarauta, su Garwashi da kuma wato wannan shahararren shiri mai dogon zango mai suna Wata Shida. To masu sauraro, idan ya kasance shine zuwan kahu wannan tasha tamu ta farko, sai ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa.